Kan abin da ya shafi 'yan uwanmu mata. A gaskiyar magana shine mata ana yaudaran su, mata ana cutan su. Ba da suke cutan mata sai mata 'yan uwansu. A kirana da nasiha na shine duk matan da ta ce miki za ta baki maganin ni'ima, baki da ni'ima, ta raina miki hankali, ita ce bata da ni'ima. Ai ba abin da ake kira magani ko ba abin da ake kira ni'ima. Likitocin addini suka ce na farko ki tsaftace jikinki, ki kuɓuta daga cutar sanyin mara. Na biyu ki zama mai tsafta. Na uku ki ci abinci mai kyau. Na huɗu kuma ki mutunta mijinki, ki zauna lafiya. Duk yadda kika kai da shan magani, in kina kuntata masa, kina ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa, wallahi ke ba mace ba ne a wajensa. Kuma duk lokacin da mijinki ya zama talaucinsa da yunwansa da wahalansa akan nema miki abin duniya, bai da sha'awarki. Amma ki gane cewa tsafta, kwanciyar hankali, cin abinci mai kyau shi ake buƙata. Babu laifi irin su Hannan, wata mata ta kawo wasu itatuwa da mace za ta yi amfani da shi. Sace babu laifi 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan itatuwan ma sai ta ware kaman guda huɗu zuwa shida. Ta ce mace ta yi amfani da batik ma alhalib, wai kankana ne zaki yanka shi ki zuba shi a cikin madara, sai ki sa zuma ki sha shi da ɗan sanyi. Na biyu kuma ta ce mace za ta iya amfani da tahniya, wai yadda ake shi ne riɗi ne ake soya shi da gyaɗa. In aka soya shi da gyaɗa sai a haɗa shi da siga, sai a dinga cinsa da madara. Na uku kuma ta ce mace za ta iya amfani da wannan abun wanda ake ce masa zaitul uduwi, wai ta samo man tafannuwa, ta samo man citta, ai ta samo man tafannuwa, ta samo man na'ana, ta samo hulba, ta samo habatu sauda, sai ta samo kuma zaitu zaitun, sai ta ɗauki cokali uku sai ta da zaitu laus, sai ta zuba a cikin madara, sai ta kaɗa awa ɗaya kan ta kwanta ta sha, sai kuma ta samu auduga sai ta sa a jikinta. Suka ce wannan ma tana yi.